Dole ne a wannan rayuwar tamu, yadda al'amuran suka sauya, ya zama wato kana da wasu sirrika wanda kake karanta su, wanda suke juyar da mugun abu kan wanda ya shiryo maka wannan muguntar. Wannan dole ne. Eh, wannan dole ne ka zama kana da wannan. Shine yana daga cikin abin da zai taimaka maka ka zauna lafiya. Ya zama kana da wasu addu'o'i, kana da wasu ayyuka da kake yi wanda duk wanda ya taɓa ka zai ji ba daɗi. Ma'ana dai abin zai koma masa. Alal aƙalli kai ya same ka kuma abin ya koma masa. To idan ana da irin wannan, to sai ga ana zama lafiya. Zaka ji ana wane baya taɓuwa, wane baya taɓuwa. To an jarraba ne da yawa, an yi, an yi, an yi, an ga abin ba kyau. To sai ga an ɗan ƙyale ka, ka sarara. Wannan wajibi ne don matakin kare kai daga cikin irin yadda muka shiga wannan rayuwa wata iri ɗin nan. Akwai wata kasuwa a cikin kasuwannin Kano, kwanan nan aka yi wani gini a wani gida aka rurrushe. Saboda haka da aka rurrushe, akwai wasu gurare da aka rurrushe, aka yi ƙare-ƙare a wasu gurare. Saboda haka abinda aka dinga tonowa, kawunan mage ne, kan ƙadangaru, abubuwa dai aka dinga tonowa an bibbinne. Shi wanda yake kwangilar gina gurin ya ce a wata unguwa yake a nan, to Rijiyar Zaki, ya ce sai ya tafi gida sai ya manta hanya. Sai ya tafi gida sai ya manta hanya saboda yadda ya dinga shan jifa. Saboda haka ƴan uwa, lallai lallai dole ne a ɗau matakai na kare kai daga dukkan sharri, saboda malamai sun rasu, kundayensu suna nan, kuma wasu ƴaƴansu sun gada, kuma su ba ma malamai ba ne, wasu sun je sun sayarwa da wasu, wasu kuma sun iya karantawa sai su laluba su ga wannan kaza ne, wannan kaza ne. Su malaman iyayen sun aje shi ne dan kare kai haka. To su kuma kawai sai a ɗauka kuma a je da wanda ya cancanta a yi da wanda bai cancanta ba, duk kawai sai a buga. Dan haka sirri ya shiga hannun duk wanda ba a zato. Saboda haka dole ne a yi ta kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki wato yadda yake, aiki ne na alamtara kaifa. Eh, alamtara kaifa ce ake karanta ta bayan asuba ƙafa 70, bayan magariba ƙafa 70. Wato matsafi ko farfajiyar gidanka bai isa ya zo ba. Eh, ko wani makiri ko wani ɗaguti. Babu shakka wannan aikin yana ƙona sihiri. Yana ƙona sihiri, yana ƙona masihirta, yana ɗanɗana musu azaba in suka nufo ka. Eh, ai kai Malam Bashir ka sani. Eh, ka san batun hayaƙin alamtar kaifa. To wannan karantawa ake. Eh, karantawa ake 70. Bayan wannan duka malam abu ne sai mu ta nuƙu-nuƙu muna shiru da su. Sai ai ta nuƙu-nuƙu. Amma ba wannan ba ne ba. Sai a fito da mutane, ku aikata ku gani. Mutum yana ƙara, yana mita, yana cikin wani yanayi, ko an sa shi a gaba, ko an ta kaza kaza. Ka ɗauka ka kai. Ka kira ni baka ɗau komai a cikin abin da muka bayar kayi ba, kuma ka kira ni kana gaya min matsalar daidai na fito na babba da abubuwa a kanta, kuma baka ɗau abun ba, kuma ka kira ni kana so in kuma ɗauka in kuma ba. To me zan baka? Mutane suna can suna ta ɗaukan abubuwa, sun yi kundaye na littattafai da wannan abun da abubuwan da ake bayarwa, suna ta godiya, suna ta fatan alheri. Kai kuma kullum kana buɗewa sai dai ka wuce, sai dai ka buɗe ka wuce, kuma sai ka ce wannan bara lallai ai sai ma na zo na ga wannan malamin akwai matsala kaza, kuma ka zo ka ga yanzu san matsalar da na riga na ɗau na ba da ayyuka akan ta, kuma baka ɗauko ɗaya kayi ba. Ka gani? Ka ce kuma wai in baka wani sirrin, wai ka san kana ba mamaki akwai wasu wanda ban faɗe su a cikin abu ba, ka zo in baka wannan. Allah ya datar da mu. Wassalam.